Shin me kika karanta?
Karatun addini shi na riƙe martabata.
Maza ja baya 'yan mata, boko darajata, addini na raina. Mai azama nai nisa ba biki a tsarina, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Na yi karatun duniya ido ya yi buɗewa, ina wata sabuwa da zana so dubawa, sama ta yi nisa hannu ba su taɓowa.
Ni ce zaɓin mahaifiyarka kai yi tunawa.
Zaɓin mahaifiya ba lallai ba ne mi dacewa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa. Sufofin nan guda huɗu ka sani na ya cikawa, ni 'yar asali ce kyakkyawa da yabawa, kuma babu talauci dangi na ka tunawa.
Tunda baki da boko a zama ta yi na kasarwa.
Amma ina da addini ko da shi zan yaye. Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Matata da zan aura ki tsaya kin ji sifarta, mai kyan hali da ɗabi'a boko darajarta.
Ni kwa addini a gare ni yayi nagarta.
Ki ja da baya da sauri ne mamijin zaunawa.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Azama ta takarda shin me kika karanta? Maza ja baya 'yan mata, boko darajata, addini na raina.
Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa. Mahaifiyarka ta turo gare ka mata na zama, umma tarbiyyar 'ya'yanka umma hidima.
Ya batun lissafin rayuwa ta za ya zama.
Za ta zama ta bisa tarba ta ma'aiki kyautatawa. Ya zama yayi nisa babu ke a tsarinsa, kowace ƙwarya da abokin birnin dacewa.
Na fi son mai lissafi da rubutu a gidana, za ta ba da tarbiyya gumbo ko ta ji kaina.
Ni a zatona addini zai maka rana.
Ni ma akwai addini da boko na ya haɗa.